Ku ɗin, wala aba'ukum, ko iyayenku. Allah ya ce ƙul, ka ce da su ya kai Annabi Muhammad, Allah. Mana Allah shine wanda ya saukar da wannan littafi da Annabi Musa ya zo da shi. Thumma dharhum, sannan idan ka kafa musu wannan hujja, kai musu wannan bayani, to ka ƙyale su kawai, fi khawdihim, cikin kutsa-kutsansu, yal'abuna, suna masu wasanni a ciki, ƙyale su kawai. Wannan ayar da muka ji, wato aya ce mai girman gaske, wacce kuma kamar yadda muka saba za mu dawo mu bi ta daki-daki don mu fahimci saƙon da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake son mu fahimta a cikinta. Na farko dai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma ƙadarullaha haƙƙa ƙadarihi. At-taqdir a nan gurin shine ma'ana at-ta'zim. Ma'ana ba su girmama Allah ba matuƙar girmamawa. Yani ma azzamullaha haqqa azamatihi, ba su girmama Allah girmamawa da ta dace da shi ba. Haka wasu malaman suka ce. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi shine ma arafullaha haqqa ma'rifati, ba su san Allah ba sanin da ya kamata su yi masa. Sanin da suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki sani ne irin ba irin wannan sanin ake so bawa yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala ba. To kowace a cikin wannan fassarorin guda biyu za ta hau, za ta yi daidai, domin da sun san Allah haƙiƙanin sani, to da sun girmama shi haƙiƙanin girmamawa. Shi sa wanda ya san Allah sanin da ya kamata, to za ka ga bai taɓa ɗaukar Allah a matsayin abokin wasansa ba, bai taɓa ɗaukar Allah a matsayin abokin wasa ba kwata-kwata. Da an ambaci Allah za ka ga yadda hankalin shi yake a tashe, da an kira sunan Allah za ka ga inda yake shiga cikin damuwa. Saboda haka shi yasa kuka ji Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Waɗanda suke malamai su ne suka fi kowa tsoron Allah. Kenan ana expecting duk mutumin da yake malami to ya san Allah, ya san me ya kamata ya sani game da Allah. Saboda wannan sanin nashi ga Allah da sanin da ya kamata ya yi game da Allah shine zai gadan masa da tsoronsa, shine zai gadan masa da wato tsoro a cikin zuciyar shi, wanda shine kuma yake nuna cewa mutum ya san Allah Subhanahu wataala. To wannan maganar malamai suka ce wa ake nufi da wannan maganar? Suwaye Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da wannan maganar? Musamman lokacin da Allah ya ce idh qalu, yayin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay'in, babu wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa wani mutum, babu. To suwaye suka faɗi wannan magana? Malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce waɗanda suka faɗi wannan maganar mushrikai ne suka faɗa, mushrikan Makka. Wasu kuma suka ce a'a, waɗanda suka faɗi wannan maganar a Ƙuraishawan Makka ne, a wato Yahudu da Nasara ne. Waɗanda suka faɗi wannan magana suka ce Yahudu ne da Nasara. Wannan shine ra'ayin su Imamu Hassan ibn Abil Hassan al-Basri da kuma Sa'id ibn Jubair. Afwan, ba Yahudu da Nasara ba, Yahudawa su ne suka faɗi wato wannan magana ɗin. Suka ce Yahudawa ne suka faɗi wannan maganar. Ina fatan mun gane. To yanzu ta yaya za mu gane haƙiƙanin suwaye suka faɗi wannan magana, cewa shin Yahudi ne ko kuwa Ƙuraishawa ne? To dole sai mun koma gurin malamai mun ji menene abin da suka kafa hujja da shi, wanne yake tabbatar da cewa Yahudawa ne ko kuma yake tabbatar da cewa a'a, Ƙuraishawa ne waɗanda suka faɗi wato wannan magana ɗin. Malaman da suka ce Yahudawa ne suka faɗi wannan maganar sun kafa hujja da faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala game da abin da ya zo cikin wannan aya ɗin cewa qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa taj'alunahu qaratis, wanda kuka mayar da shi fallayen takaddu. Wane ne ya saukar da wannan littafin da Annabi Musa ya zo wanda kuka mai da shi fallayen takaddu?
To kaga a nan gurin kai tsaye dole ka ce da Yahudawa ake magana, saboda ai Yahudawa su ne suka yi zamani da Annabi Musa, suka yadda da Attaura, kuma su ne waɗanda suka yi wannan aikin na gididdiba Attaura suka mai da ita takardu fyalle-fyalle, kuma su ne waɗanda suke ɓoye wasu abubuwan waɗanda suka zo a cikin Attaura ba za su bayyana shi ba, sannan kuma wani abubuwan kuma su fito da shi kamar yadda za mu ji. To su wayannan malaman da suka ce Yahudawa ne suka faɗi wannan maganar, abin da suka ce kenan. Suka ce kuma waɗanda ma suka aka samu sun yi wannan akwai Abdullahi bin Sawaf, ko shi ko kuma wani sunan wani Bayahude shi ma an faɗe shi, aka ce su ne suka yi wannan magana. Har an kawo wani athar daga Sa'id bin Jubair wanda yake athar ɗin mursal ne, ma'ana tabi'i ne ya ba da labarin shi game da abin da yake ya shafi zamanin manzon Allah. Shi kuma tabi'i bai yi zamani da manzon Allah ba, ya kamata a ce daga sahabi ya ji. To idan ya ba da labari direct, immediate, abin da ya shafi zamanin manzon Allah, to sai a kira wannan hadisin mursal. To shi kuma yana cikin tsarin hadisai ko gungun hadisai waɗanda suke ba ingantattu ba, saboda ai yadda can ɗin yake shine manzon Allah, sahabbai, tabi'ai. To ba zai yi tabi'i haka kawai ya zo ya ce maka annabi ya ce, dole sai ya faɗi wanda sahabi ne ya gaya masa, tunda shi bai yi zamani da manzon Allah ba. To Sa'id bin Jubair shi kuma tabi'i ne, ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas ne, amma a nan gurin bai ce Abdullahi ɗan Abbas ba ne ya gaya masa, sai ya faɗi maganar da kuma a zamanin manzon Allah wannan abin ya faru idan ya faru ɗin. To wannan shine ya ba maganar cewa tana cikin marasil na Sa'id bin Jubair, wanda kuma marasil ɗinsa suna da rauni. To me ya faɗa? Yake cewa wani ne cikin wato Yahudawa, ana ce masa Finhas ko kuma Malik ibn As-Sawaf, da na ce Abdullahi ibn Sawaf, ɗayan biyun nan da aka tuhuma, ko Finhas ko kuma Malik ibn Sawaf, shine ya kasance yana zuwa ya tawa manzon Allah musu kan cewa shi ba annabi ba ne. Yana zuwa ya samu manzon Allah ya ta mai musu, ya ce ya kamata ka gaya mutane gaskiya, kai fa ba annabi ba ne. Su duk bakin cikin Yahudawa shine me yasa Allah bai aiko annabi a cikin tsatsansu ba, shine kawai damuwarsu. To shine shi kuma annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce masa, amma da Allah in tambaye ka, shin a cikin Attaura da ka yadda da ita baka taɓa ganin wata magana wadda aka ce mafi sharrin mutum shine wanda yake masani ta fuskar ilimin abin da Allah ya ba Yahudawa ba kuma mai ƙiba, alhabrus sami? To kuma shi wannan Finhas ɗin haka sifar shi take, mutum ne mai ƙiba kuma malami a cikin Yahudawa. To kuma akwai nassin da ya zo a cikin Attaura cewa daga cikin mafiya sharrin mutane su ne malaman Yahudawa masu ƙiba. To sai manzo Allah ya masa wannan tambayar. To wannan sai ta ɓata masa rai, sai ya ce ai shi bai ma san wani littafi Attaura ba. Sai ya ce ai shi bai ma yadda a ce wai Allah ya aiko wani mutum ya zama shine manzon shi a cikin mutane ba. Ina fatan mun gane. To kun ga wa'annan wa'inda suka ce Yahudawa su ne suka ce Allah bai aiko wani manzo a cikin mutane ba, ma'ana kwata-kwata Allah bai taɓa aiko wani mutum a matsayin manzo ba. Kaga wannan ta'annuci ne, ta'annuci ne. Saboda wannan kaman mutum ne ya fito ya ce ai rana bata taɓa fitowa ba, tunda Allah ya duniya rana bata taɓa fitowa ba. Ai kaga ƙarshen son rai da son zuciya shine ka faɗi maganar da ko mutum mahaukaci ya san ba haka take ba. To wa'inda kuma suka ce abinda waɗanda ake nufi a nan gurin su ne wato su ne Ƙurayshawan Makka, su ne suka faɗi wannan. Suka ce a'a, ba Yahudawa ba ne suka faɗi wannan magana, saboda ba zai yiwu a ce Yahudu da suka yi imani da Attaura su faɗi wannan maganar ba.
To amma kuma mun ji cewa ba dukan Yahudawa ba ne, shi wancan Finhas ɗin ko shi ko Malik ibn Sawaf su ne suka faɗi wannan maganar. Allah ya saukar da aya akan haka. To sai suka ce ba zai yiwu a ce Yahudawa su za su faɗi wannan ba, saboda ai su sun yadda da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, duk da ba su yadda da Annabi Isa ba. Kun san kuna ganin kamar yanzu tsakanin Yahudu da Nasara akwai wani haɗin kai, ƙarya ne. Yahudawa fa su ne suka gicciye Annabi Isa, da suka yi niyyar kashe shi su gicciye shi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauke kayan shi saboda lokacin tafiyar Annabi Isa bai bai zuwa ga Allah. Saboda haka Yahuda ba su taɓa annabawan da Yahudu ba su yadda da su ba, Annabi Isa da Annabi Muhammad. Domin da Yahudawa sun yadda da Annabi Isa, to bayan bayyanar Annabi Isa za su koma ne su zama Kiristoci, za su zama mabiya Annabi Isa almuhim. Ina fatan mun gane abin da ya kamata su zama kenan. Ko yanzu idan kuka je kuka ɗauko Bible, wanda ya san Bible, ai akwai Old Testament ko akwai New Testament. To Old Testament shine kamar review ne na Attaura. Duk abin da yake cikin Attaura shine wannan Old Testament din. New Testament shine kuma additional abubuwa da Allah ya sauka wa Annabi Isa, saboda ai merging ɗinsu aka yi tare da Attaura da Linjila aka haɗe wa Annabi Isa ya ci gaba da aiki da su. Ina fatan mun gane. Ko yanzu ka ɗauka ka je ka kalli Bible za ka ga haka yake. To amma Yahudawa sai suka ƙi yadda da annabtar Annabi Isa, to bittali da manzon Allah ya fito shi ma sai suka ƙi yadda da shi. So amma sauran annabawa sun yadda da su, shi yasa sai ma wasu malaman sai wasu wa'annan malaman suka ce ba zai yiwu a ce Yahudawa ne suka faɗi wannan ba, mushrikan Qurayshawa su suka faɗi wannan magana, saboda dama tun asali wannan tunaninsu ne cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai yiwu a ce ya aiko mutum a matsayin manzo ba. Tunda aka ga ayoyi sun zo sun sha faɗa, inda gaskiya ne Allah ya aiko mana mala'ika mana. Farkon suratu Yunus, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa
ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم.
Na'am.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Na'am.
قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Ƙuraishawa sun sha cewa sun sha musanta annabtar annabawa daga cikin mutane. Shine ga irin maganar da suke faɗa, Allah ya ce akana linnasi ajaban, wai yanzu mutane sai su zama suna cike da mamaki na cewa mun yi wahayi zuwa wani daga cikinsu, mun yi wahayi zuwa wani daga cikin mazaje daga cikinsu cewa an anzirin nasa, ka tashi ka yi wa mutane gargaɗi. Me abin mamaki a ciki? Allah ya ce ba abin mamaki. Annabin da al'izo yana gaya muku wannan ba shi ba ne farko, haka sunnar Allah take. Ina fatan muna ganewa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki cikin suratul Isra ya faɗa wa ma mana annasa an yu'minu.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Ubangiji ya ce wa ma mana annasa an yu'minu, wai me ke hana mutane su yi imani ne idh ja'ahumul huda, lokacin da shiriya ta zo musu. To ga amsa, menene yake hana su su yi imani? Illa an qalu, cewa da suke yi aba'atha Allahu basharar rasula, yanzu sai Allah ya rasa wanda zai aiko a matsayin manzo sai mutum. Ina fatan mun gane. Wannan shine ya hana su su yi imani da Annabi Muhammad. Su mushrikai suna ganin ba zai yiwu a ce Allah ya aiko mutum ba, ba zai yiwu ba.
Tunda su kun ga mushrikai ne, ba su imani da Annabi Musa ba, ba su imani da Annabi Isa ba, ba ruwansu.